Ba ni da zaɓi. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Tashin Abba ne ya katse masa tunaninsa, inda Mom ta miƙe ta mara masa baya suka haura gefensa. Ƙoƙarin miƙewa yake wanda kafin ya yi wani yunƙurin har Khadija ta gifta shi ta shige kicin. Ganin duk ana tashi ya saka su harhaɗa kayan da aka ci abincin. Sai Wujudani ta fara tafiya don kaiwa kicin. Haɗewa suka yi da Khadija ta fito a kicin ɗin. Khadija ta yi mata kallon ƙasƙantacciya, sannan ta ɗan saki buɗa a hankali ta rage muryarta ta ce, "Farin ya kai shi wannan karon kenan, za ki gane ba ki da wayo, idan ya shige ki tamkar gonar talaka, sannan ya rattaba miki saki uku. Ni ɗin nan dai ni ce a yi a gama ina kallon ku, domin ni ce kaɗai na iya ɗaukar cikinsa na haifa masa boy. Duk wata ta bayana ƙarya ce, ko 'yar gidan wane ne, ballantana na ji a labari cewar ba a tara aka tayar da kai ba." Tana gama faɗa ta fice bagazan-bagazan, ta yi tafiyarta ɗakinta. Zuru Wujudani ta yi tana antayo wa kanta tambayoyi, wannan ita ce matar tasa ko me? To amma ya aka yi ba ta ga wata shaƙuwa ta matar da har suka samu yaro da shi ba tsakaninsu? Ko tana matarsa don me za ta faɗa mata maganganu haka marasa daɗi? Ko an gaya mata son mijin nata ake ne? Daman sakin nawa ya yi tun yanzu da ba ni da kamarsa a masoyana. Kwafa ta yi ta shige kicin ɗin tana ayyana ba fa za ta ɗauki iskancin matarsa ba. Duk a tunaninta Khadijan matar Aladaini ɗin ce. Tana dawowa ta tarar sai Jamail kaɗai. Aisha tana kicin ɗin ba ta fito ba. A hankali ta ƙaraso wajensa tana murmushi. Ta ja ta tsaya ta ce, "Yayana, ina neman alfarma." Ɗago da kansa ya yi ya sakar mata murmushin shi ma. Ya ce, "Au yau kuma? An amince na girman ne ko me?" "Oh Anty Wujudani manya." Kawar da kanta ta tana ɗan turo bakinta ta ce, "Don girman Allah kar ka wulaƙanta min Aisha. Jamal, Aisha yarinya ce ba ta da wani tunani in ba na kuka ba. Kuma kar ka manta ita ma sai da ta yi hukuncin da aka zartar a kanta. Kar ka wulaƙanta min ita na roƙe ka." Sai da ta gama Jamal ya ce, "Na san Aisha na yarinya ce. Duk da da farko ba ita na so ba, amma ina mai tabbatar miki zan kula da dukkan lamuranta. Kar ki wani damu kin ji?" Murmushi ta saki wanda har sai da haƙoranta suka bayyana. Aisha da ta lafe ta raɓe tana sauke ajiyar zuciya, domin komai a kunnenta ya fito. Sai Aladaini da ke sama ya tsira musu ido. Shi dai bai san mai suke cewa ba, amma a yanayinsu sai kawai yake hango tsantsan nishaɗi a tattare da su. Gabansa ne ya faɗi ya shiga tambayar kansa, ko dai yarinyar nan ta ɓata masa ƙani shi ya sa ya haukace shi yana son ta, Abba ya tashi ya aura masa ƙanwarta. Kar dai su ɗora daga inda suka tsaya. Ficewa ya a gidan ba tare da ya yi wa kowa magana ba ya nufi gidansa. Zaune Alawiyya take ta sha ado da doguwar rigarta ta atamfa. Alawiyya fa ba baya ba wajen kyau, sannan fara ce tas ita ma. Gashi dai ne ba ta da shi, shi ma don ta yi wa kanta shi ya kakkarye ya ma daddage. Ba ta sami yin girki ba ta tashi da fitina, ina ya je, don du a tunaninta ba ma a gidan ya kwana ba. Tana saƙar zucinta sai ga shi ya shigo, ransa a ƙololuwar ɓace. Alawiyya kuma ta miƙe ta tarbe shi da sabon salon iskancinta. Kallonta ya tsaya yi tana furta masa ƙiri-ƙiri cewar, daman auren da ya ƙara ita ta san don sex ne, amma ko kunya ba ya ji ya tafi gidansu ya danna mace, sannan ya dawo mata gida ya wanke dauɗa, domin ba alamar ya wanke dauɗar da ya kwaso a jikin wata karuwar. Ɗago da idanuwansa da suka yi jajir ya yi, ya sauke su a kan Alawiyya da ke masifa ita an taɓa ta. Nufo ta ya shiga yi tana ja da baya. Domin idan akwai abin da ba ta marari a rayuwarta shi ne kasancewa da shi, don kuwa a lokacin da ta nace ba ya kula ta, da ya kula tan ya kusan halaka ta. Har ma ta yi da na sani ta ci kuka, tun daga lokacin take tsoron kasancewa da shi, ba ta ma mararin hakan ko kaɗan. Murya a marairaice ta ce, "Kar ka taɓa ni please. Ba ka fa yi tsarki ba." Kafin ta ƙarasa maganarta ya cafko ta. Muryarsa da ta soma gushewa da ƙyar ya furta mata, "Idan na haɗa da naki da nata kin ga sai na yi mai dalili." Sosai ya yi wa Alawiyya filla-filla, don ya kula ta fara ƙoƙarin wuce gona da iri, don yana ɗaga mata ƙafa ne ba ta san cewar ba ta fi ƙarfinsa ba. Kuka take tun ƙarfinta ta kasa ko da motsa yatsanta.
A can ƙasan zuciyarta kuwa Allah ya isa ne take jero masa ya fi cikin kwando, tana aibata shi iya ƙarfinta. Miƙewa ya yi ya kare mata kallo, ko ba komai ya rage wani zafin. A hankali yake haurawa samansa ya shige bayi. Wanka ya na sabulu kafin ya tsaftace jikinsa ya fito da towel a ɗaure a ƙugunsa. Yana tsane ruwan wankan da ya yi. Wayoyinsa ne suka fara kawo hari kan saƙuna sai kira. A hankali yake shirya kansa bai ɗaga wayar ba. Sai da ya gama ya ɗauko jaridun da mai gadi ya kawo mai ranar ya sauko ƙasa ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya shiga karantawa. Bai bi ta kan wayoyin ba. Tsam ya yi ya shiga tunani. Haka kawai hankalinsa ya raja'a mene ne suka faɗa suke yi wa juna murmushi haka. Ji ya yi yana ƙoƙarin nutsewa a zargin ƙaninsa. Hakan ya saka shi miƙewa ya fito ya nufi masallaci. Yau ma wannan dattijan da suka yi dare suka sha ruwa a masallaci ne suka kuma zuwa. Sai dai wannan karon sun zo ne da alkhairi wa masallacin. Sun bayar da sadaka sannan sun zauna ana yin karatu da su. Sosai yake satar kallonsu dalilin ganin ɗayan wanda ya fi tsufan ya matsa masa da kallo, irin kallon nan na ƙure mutum. A hankali Aladaini ya miƙe ya fito ya ja gefen wata bishiya ya zauna, yana kallon masu wucewa tamkar hankalinsa na kansu, bayan tunaninsa kaf yana a wani waje. Bayan sati da ɗaura auren su Aladaini, Jamal kam yana ta ƙoƙari ko ma na ce alhamdulillahi yanzu sai abin da ba za a rasa ba, domin sun shaƙu sosai shi da Aisha, yana jin ta a ƙasan zuciyarsa. Soyayyar da yake ji ta irin ta a jininsa take ne, sam baya son ko ƙuda ya raɓi jikinta ko wani abin. Yana girmama yadda take girmama shi, yana mutunta ta kamar yadda ta ga tana yi wa mamansa, yana ji da su su duka yana girmama su. Malam a ƙasan zuciyarsa domin su suka ba su tarbiyyar a yaba. Aikace-aikacen gidan nan sun ɗauke shi, ba su da damuwa face na rashin mahaifansu, wanda har zuwa wannan lokacin sun kasa sabawa a tsakaninsu suke jajantawa. Mom na iya ƙoƙarinta don ganin ta ɗauke musu kewa, sannan sun saki jiki irin sosai ɗin nan da ita. Ba laifi ana samun ci gaba sai ɗan abin da ba za a rasa ba a wajen Wujudani, wanda shi kuma miskilanci ne irin nata. Abin da ke burge Mom, yaron na da tsafta, ga tarbiyya, suna girmama ta suna kulawa da duk wani abin da ya shafe ta. Mama suke kiranta da shi, hakan ya saka take jin ta a damuwarta sun ɗebe wani wajen sosai, sai abin da ba za a rasa ba. Sannan ita ma take lura da dukkan lamarinsu. Aladaini kuwa rabonsa da gidan yau kwana na huɗu kenan. Yanzu haka Boy ne ya tasa shi a gaba da kukan shi uncle ɗinsa, domin Jamal zamansa ya zama ƙalilan a gidan. Ya yi rarrashin, ya yi faɗan amma Boy ya nace shi fa uncle ɗinsa. Cike da jin haushi yake ƙara buga lambar Jamal amma a kashe. Haka Anwar yana wajen aiki, ya rasa ya zai yi da shi kuma abin haushin Alawiyya na kallonsa ko ta kanka bata ce da shi ba, balle a yi tunanin rarrashi daga wajenta. A hankali yake ɓalla botiran rigarsa yana hangen yadda Boy ke kuka, hannunsa biyu-biyu a saman kansa. Ajiyar zuciya ya saki ya fesa turare a jikinsa ya juyo da tishu ya goge wa Boy fuskarsa sosai. Ya ɗauko shi a hannunsa suka shiga mota suka kama hanyar gidan Abba. Yana ƙarasowa bayan ya faka motarsa ya juyo yana kallon yadda Boy ya daina kukan, yana ɗan wasansa. Wato an yi masa abin da yake buƙata. Kansa ya ɗago yana ɗan dudduba gidan. Kamar an ce ya ɗaga kansa can wajen shukokin mangwaro, abarba da sauransu. Sai ganin su yayi a zaune Jamal da Aisha a waje guda suna shan ice cream. Sai Wujudaniya ɗan nesa da su tana ta jifar mangwaro tana son ya faɗo ta sha. Ba wani hijabi a jikinta. Doguwar riga ce ta saka irin gawun ɗin nan, ta ɗan yaniye kanta da ɗankwalin rigar. Rigar kalar fara ce ƙal, ɗankwalinta ma haka. Sannan ta ɗan kama ta daga wajen mamanta, sai ta baje ƙasa. Kallonta yake kamar an kunna masa TV. Yana jin daɗin yanayin sosai. Boy ne ya taɓo hannunsa ya kwaɓa fuska ya ce, "That uncle." Ajiyar zuciya ya saki a hankali ya buɗe motar ya ɗauko shi ya nufi wajen Jamal da shi. Gaishe shi suke cike da girmamawa ya amsa fuska a ɗan sake. Har yana yi wa Aisha tsiyar cewa ta sake abinta. Sai ta ɗan yi murmushi tana sadda kanta ƙasa bata ce komai ba. Boy kuwa da gudunsa ya nufi wajen Wujudani. Ganin tana ƙoƙarin ba sa mangwaro. Yana zuwa ya gane ta ya ja ya tsaya yana mata murmushi. Juyowa Wujudani ta yi ta zuba masa ido. Haka kawai yaron tun ranar a gidansu ya shiga ranta, irin yadda ya maƙale mata nan. A kullum tunanin ina yake take a ƙasan zuciyarta. Murmushi ta sakar masa sannan ta miƙo masa hannunta na dama ta ce, "Zo." Kallonta yake bai motsa ba.
Sai ta ɗan girgiza kai ta miƙo ɗayan hannun nata da niyyar tana son ɗaukar sa. Ai kuwa da gudunsa ya ƙaraso yana ɓangale bakinsa yana ta ɗauke shi. Ɗaukansa ta yi tana kakkaɓe masa wandonsa da ya ɗan yi ƙura. Bata bi ta kansu ba ta nufi falo don so take ta yi wa Boy wanka domin yaron da datti a jikinsa. Don kuwa mai yi masa wankan daman Jamal ne. Alawiya ba wani damuwa ta yi da lamarinsa ba. Aladaini kuwa bai ma san ta inda zai fara ba. Biye yake da bayansu a hankali idanuwansa ƙyam a kanta. Shi yakan manta cewar ya tsayar da kallonsa a saman kanta. Yakan manta cewar ya shagalta da damuwa da yanayinta. Har ɗan murmushi ya saki jin labarinsu da Boy. Yana son mai kula ɗansa, abin da ya sa ya fi shaƙuwa da Jamal kenan, irin yadda ya shaƙu da Boy. Sannan ya sakar masa aljihunsa har shi ma ya mallaki na kansa, yake wadaƙa da aljihunsa. Yana girmama girman duk wanda ya damu da rayuwar yaronsa.
A hankali ta tura ƙofar gilas ɗin ɗakin ta shiga, hankalinta a wajen Boy da ke jan jelar gashinta. Kan uba, ke sauke min yaro, sauke min yaro, ko kunya ba kya ji? Me ya haɗa ki da yarona? Khadija ce ke hargowa tana nufo wajen Wujudani da ke riƙe da Boy. Abin mamaki shi ma yaron sai ya riƙe ta gam, yana ɗan cusa kansa a ƙirjinta. Ja ta ta tsaya tana kallon Khadija. A ƙasan zuciyarta tana mamakin wannan irin tsana haka, kuma a hankali take fahimtar ba wani abu tsakaninta da Aladaini ɗin, kuma ita ɗin ma ta lura ta gani ba wani abun tsakaninsu da shi, ba wani kula juna suke yi ba, amma ita sai kishin hauka take zubawa, ta hana ta sakat. Ita kuwa kawar da kai take ba ta son kula ta, don tana tsoron abin da zai iya faruwa. Tana matuƙar jin kunyar Mom. Ƙoƙarin sauko Boy take yi, ya rirriƙe rigarta ya saki kuka yana faɗin, "A'a ba na so, ba na so ki sauke ni." Ɗan tsaye ta yi da shi a hankali ta ce, "Ka ga mamanka na son ɗaukar ka my boy, ka je mamanka ta yi maka wankan ka ji." Boy ya ƙi cika ta sannan ya ƙi yarda ya sauka. "Ba sai kin sauke shi ba, ki tafi da shi kawai." Muryar ta daki kunnenta. A hankali ta miƙe da Boy ta ɗan juyo don ganin waye ya yi maganar. A tare gabansa ya yanke ya faɗi. Bata tanka sa ba ta nufi ɗakinta da Boy. Ya za ka min haka Abban Huzaifa? Ni da yarona, har ka fifita wata a kaina a wajensa, sannan a gabansa, ya kake so ya ɗauki lamarina ne? Ni fa na haife shi. So what? Dan kin haife shi a da baki nuna masa kulawa ba sai yanzu? Idan ke kika haife shi za ki haife shi ke kaɗai ne? Ko kin san kashinsa da fitsarinsa? Ba na son yawan haye maki kina ƙoƙarin tura ni rami. Matata ce wannan. Tana da damar ɗaukar yarona ta kula da shi. Idanuwa ta ƙanƙance ta ce, "Matarka fa ka ce, matarka." To masu saurare.